وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a wannan masallaci na Juma'a na ɗaya na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna a wannan birni na Gombe. Muna addu'a ga magabatanmu, mu'assisi na wannan alkhairi, a Sheikhu Ismailu Idris, da magabata nesa da kusa da suka yi wa musulunci aiki da ilimi da dukiya da matsayin da Allah ya ba su da shawarwari da sauran dukkan nau'i na taimako. Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan aiki a Sheikhu Muhammad Asani Yahaya Jingir, bakin rai bakin fama. Allah ya taimaki malam bisa waɗannan ayyuka da yake yi don ci gaban musulunci a wannan duniya tamu. Allah ya ba shi nasara. Mataimakansa muna ƙara addu'a Allah ya yi musu taimako. Majalisa ta malamai da gudanarwa da agaji, Allah ya ƙara mana albarka baki ɗaya. Marasa lafiyan cikinmu Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke da lafiya Allah ya ƙara wa lafiyar albarka. Saratun agaji da yake fama da yanayi, Allah ya warkar da shi da sauran dukkan marasa lafiya. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, yau 28 ga watan 10 na Shawwal 1446 bayan hijira, daidai da 25 ga watan 4 2020, 26 ga watan 4 2025, kamar yadda ake kaddara yi wa Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a wannan rana ta Asabar da muke nazari a cikin ilmul fara'id, ilimin gado, wanda muka kamo shi tun daga farko-farko, ko ba haka ba? To kuma gashi mun yi darussa da yawa, da masu faɗar darussa suna nan da sun faɗa mana yau darasi na nawa ne, to ba sa nan. Saboda haka Allah ya taimake mu, abin da muka fahimta Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abin da ba mu fahimta ba Allah ya fahimtar da mu. Darasin da muke ciki shine darasi na mirasul khunfa al-mushkil, gadon mata maza. Mata maza, ko dai namiji mai halitta biyu da ta maza da ta mata, ko kuma namijin da ba shi da ko ɗaya, shi ma ina za ka sanya shi? To nan ma idan an gano inda ya fi rinjaye, sunansa khunsa ghairu mushkil. An gano ɓangaren matuntaka ya fi, kamar yana haila, ya fidda mama da sauran alamu na matuntaka, to ghairu mushkil sunansa. Haka idan aka ga ya tsirar da gemu da sauran alamu na mazakuta, sai a ce wannan khunsa ne ghairu mushkil. Amma al-khunsa al-mushkil, mata maza mai rudarwa, Mata maza mai ruɗarwa, tunda shari'ar Musulunci da ta zo maganar rabon gado, rabon mace daban, rabon namiji daban. To idan an kasa gane mutum namiji ne ko mace, ka san akwai matsala kenan. Shin rabon namiji za a bashi ko rabon mace za a bashi? To nan ne ake cewa mata maza mai ruɗarwa. Wannan yana ƙara tabbatar mana da yadda Musulunci yake bin diddigi wurin harkokin shari'arsa. Kaga a Yahudanci ko Nasaranci ko wani tsare-tsaren duniya da suke daidaita namiji da mace, ina ruwansu da maganan gadon kunsa mushkil, tunda dama kowa ma irin na kowa za a bashi. Kuna ji? To, ana gane kunsa almushkil ta hanyoyi da muka fara ambatawa. Kowa ya ga shafin a littafin? Wato, ta ina, ta wane ɓangare ake samun alkhunsa almushkil? Ta ɓangaren bunuwa, albunuwa, ɗiyauci. In dai an gano mutum ɗan wane ne, kaga ai ba matsala kenan, tunda ana magana akan wanan, tunda har ya haifi ɗa, to ai shikenan shi namiji ne. Muna tare? Wal ukhuwa, ko kuma ɗan uwa, inda har an san wane ɗan uwan wane ne, to ai ba matsala cewa mace ce ko namiji. Kuna tare kuwa da ni? Wal umuma, ɗan ɓangaren baffani, inda har an gane wane baffan wane ne, to akwai matsalan cewa shi namiji ne ko mace? Babu. Walwala da jibinta, wane ya jibinci al'amarin wane, ma'ana bawansa ne da ya ‘yanta. To shikenan, ai ba ka da matsala cewa wane ne ya ‘yanta shi. Ina fata an gane, da mutum zai ‘yanta mutum da ya mutu yana da magaji amma ba mai iya ɗauke dukiyar duka ba. Kai ne ka ‘yanta bawa, ya tattara kayansa ya tafi garinsu ko gidansu ko anguwarsu, sai ya yi aure. Da ya aure, Allah bai ba shi haihuwa ba, daga shi sai matarsa, sai ya mutu. To da ya mutu, yanzu matarsa tana da nawa? Tana da 1/4 na abin da ya bari. To ɗaya sauran 3/4 sai a dawowa da wanda ya ‘yanta shi, tunda ba shi da kowa sai wanda ya ‘yanta shi sai matarsa. Yayi? To kaga anan shi wanda ya ‘yanta shi, ai ba za ka tambaye shi cewa wanne irin gado zai ci ba. Na mace ko in mace ce an sani, in namiji ne an sani. Jama'a muna tare kowa ma tare? Sosai sosai. Yace kullu wahidin min ha'ula'i yakunu zakaran wa yakunu untha. Waɗannan albunuwa akwai ɗa, akwai ya, akwai ɗa. Al'ukhuwa akwai ‘yar uwa, akwai ɗan uwa. Al'umuma akwai gwaggo, akwai baffa, ko ba haka ba? Alwala'u ma mai jibinta, ta yiwu mace ta ‘yanta bawa, ta zo ta jibinci al'amarinsa, wurin cin gadonsa bayan ya mutu ba shi da magaji, ko kuma magajinsa ba mai iya ɗauke dukiya gaba ɗaya ba ne. To alwala'u akwai mace akwai namiji. Haka ne jama'a? Wala yakunu al-khunfa al-mushkil aban. Ba za a samu khunfa mushkil uba ba. Ah, inda aka ce masa uba, ai a sai an san namiji ne. Ya zauna? Wala umman, ba za a ce khunsa mushkil uwa. Eh, inda ta zama uwa, ai ghairu mushkil, ghairu mushkila. Wala jaddan, khunsa mushkil ba dama ya zama kaka. In ya zama kaka namiji, uban uba misali, a sai uba ne shi, a sai namiji ne. Wala jaddatan, ba za a samu khunsa mushkil kaka mace ba. Li'anna haula ittadaha amruhum, domin waɗannan al'amarinsu ya bayyana fili, ko bai bayyana ba? Jama'a muna tare ko ba mu tare? A littafin yake ko? Akwai bayanin a littafin?
Muna dai jin karatu muna gane.
Yawwa, to wannan karatun ƙarin bayani ne, kuma na ga muhimmancinsa, na ce bari in faɗa. Kar ku nemi gun ma, in ba za ku samu ba. Amma kun gane abin da aka faɗa ɗin sosai sosai? To alhamdulillah. Dama shi karatu ko ka ga littafi ko ba ga wurin ba, in ka gane alhamdulillah. La yasihu tazwijuhu ma dama mushkilan. Na'am, wa kadhalika la yakunu zawjan. Kun fa mushkil bai zama miji ba. Wala yakunu zawjatan. Kun fa mushkil bai zama matar aure ba, li'annahu la yasihu tazwijuhu ma dama mushkilan. In dai har ba wannan yana da halittar maza da halittar mata, bai halatta ya aurar da shi ba, ko bai halatta ya auro ba. A'a, ɗaya rinjaye shine za mu yi nan gaba. In an samu mai rinjaye, hukuncin yana gaba. Za a samu mai rinjaye. Kuna ji? Yawwa, amma ana maganar daidai da daidai. Kuna ji? Idan mushkil ne, yana fitsari ta azzakarinsa, yana fitsari ta farjinsa, yana da su duka biyu. To amma za a duba a ga shin fitsari ta farji da fitsari ta azzakari wanne ne ya fi zuwa da yawa, ko wanne ne in ya tsugunna yake fara zuwa, ko kuma wanne ne a yini yake yi sau huɗu, wancan kuma sau uku a hanyoyin. Ku duba shari'a daƙiƙan da ka'ikul umuri. In ba shari'ar musulunci bai na za ka samu wannan? Eh? A shi zai faɗa mana, in ko ta ɗauro ma za a gwada dole. Za a gane tun yana yaro. Ko ba haka ba? Yawwa, sai yana yaro ana lura da shi, za a gane. In ga yana da halitta biyu ɗin, a ga ta ina yake fitsari. Muna tare? Albaulu yu'addu alamatan fariqatan fil khunsa bi'tibari thalathatin. Fitsari shine hanya guda da ake kidayawa cewa hanyar da ake gane mutum namiji ne ko mace, yana da farji, yana da zakari. Fitsari, to a maganar fitsarin akwai magana uku da za a gane cewa shi namiji ne ko mace. Na ɗaya, bi khurujihi min ihdal alataini duna al-ukhra.
Idan fitsarin yana fita ta ɓangaren ɗaya daga cikin al'auransa biyu, in yana fita ga farji ga azzakari, azzakari ne, to namiji ne. Ɗaya. Na biyu, aw bi sabqi khurujihi min ihdal alataini qabla al-ukhra fi kulli marra, ko kuma idan kowane lokaci ya tsugunna, to ta ɓangare kaza fitsarin yake fara zuwa, sannan na ɗaya ɓangaren ma ya zo. Misali, ya tsugunna ta azzakari fitsari yake fara zuwa, can jima kuma ya zo ta farji, ko kuma ta farji yake fara zuwa, can jima sai ya zo ta azzakari. Kowace tsugunnawa ya yi haka yake faruwa. Ya yi? Aw bi kaunihi min ihdal alatayn akthara min al-ukhra, ko kuma ga farji ga azzakari, amma idan fitsarin ya zo zai fita ta ko'ina, amma ta ɓangaren azzakari ya fi yawa, to namiji ne. Ko kuma fitsarin da yake zuwa ta ɓangaren farji ya fi yawa, to mace ce, yawan fitsarin. Muna tare? Wa hal al-murad bil kathrati huna al-kathratu fi adadi marrat al-bawl? Wai abin da ake ce da kasara ya ce da yawa ɗin nan, wai ana nufin yawan adadin fitar fitsari. Misali, a ce yana fitsarin sau 8 a yini, misali ne. Shin a takwas ɗin nan ana nufin in ya tsugunna fitsarin ya zo sau shida ko sau biyar ta azzakari, sannan ta uku ne kawai zai zo ta farji? Ko kuwa ta farjin ne zai zo huɗu ko ta biyar ko shida, sannan ya zo ta azzakari? Ana nufin yawan ya tsugunna ɗin, a tsugunnan wanne ne ya fi yawa? Zuwansa wanne ne ya fi yawa? Allah sa dai na kun gane.
Kirgen kidaya.
Kirgen tsugunnawar. Shin da ya tsugunna ɗin, idan yana tsugunna sau takwas, an ce yawa, to yawan idan ya tsugunna a takwas ɗin nan, wanne ne yake fara yin zuwa a cikin takwas? Idan aka samu ɓangaren da ya fi rinjaye, kamar a takwas ɗaya yana zuwa ɗaya, ɗaya biyar, ɗaya uku, ko kuma ɗaya shida, ɗaya biyu, kaga ai an samu ɓangaren da ya fi rinjaye. Allah sa dai na gane. Ka an yabula min alati zakari marrataini, kama a ce zai yi fitsari ta ɓangaren azzakari sau biyu, wa min alatil unsa marratan wahida. Ina bayanin da na yi, a ce ta ɓangaren azzakari zai yi fitsari sau biyu, amma ta ɓangaren farji zai yi fitsari sau ɗaya. Kaga shikenan, ko yawan zuwan su ɗaya, tunda wancan ya fi yawa, to za a rinjayar da ɓangaren da ya fi yawa. Muna tare? Au bil aks, ko sun kuyan haka. Au kasaratil bil kamiyya, ko kuma a'a, ba wai yawan tsugunnawar ba, yawan zuwa fitsarin, yawan fitsarin da yake zuba. Idan ya tsugunna yakan yi fitsari ta azzakari, yakan yi ta farji, to amma fitsarin azzakari bai wuce cikin cokali ba, misali.
Amma ɗayan in ya zo ya kai cikin cokali 5. Kaga nan ba wai tsugunnawar ba ko? Fitsarin za a duba, yawan fitsarin, ba adadin ba, kammiya, quantity kenan. Kun gane jama'a? Wa inda al-malikiyya wal Hanabila, bari mu yi wa abin matsaya don in ya faru ka san inda zaka tsaya. Tu'tabaru al-kathratu fihima jami'an. A malikiya ana duba yawan tsugunno da yawan fitar fitsarin duka biyu. Ya ta ɓangare kaza ya fi zuwa da yawa, kuma ya fi sau da yawa, yawansa ya fi yawa, yawan tsugunno da shi ma ya fi yawa. Wannan ita ce malikiya da Hanabila. Wani zai ce wannan karatu ko mai amfanin sama wani ya ce tun da yake bai taba ganin khunsa mushkil ba. Ko ka taba gani?
A to ai ba nuna za a
Da yawa za su ce ba su taba gani ba. To amma da yake shi ilimi, aƙalla dai mu gano muhimmancin shari'ar musulunci da yadda take bin abubuwa komai ƙanƙantarsu. Ko ba ka taɓa gani ba, kuma ma har ka bar duniya ba za ka gani ba. To amma ai ka san lalle shari'ar musulunci wato ba abin da ta bari, ba abin da ta bari. Jama'a muna tare ko ba tare? To shine wannan bayani da malamai suka yi. To can inda muka ce asalin mirasu al-khunsa al-mushkil a jahiliya aka yi masa hukunci da musulunci ya zo ya tabbatar. Idan mutum yana fitsari ta hanya biyu, sai aka kasa gane menene matsayinsa, tun a jahiliya suka ce ko kuma gashi da mama irin na mata, gashi da gemu irin na maza, ga wurin fitsari guda biyu, mushkil ko? To sai a jahiliya aka ce to a bar wata magana a hukunta wurin fitsari, kar a lura da mama, kar a lura da gemu. Mata wasu suna yin gemu, amma akwai nadiri ne, saboda haka a bar wannan duka a lura da fitsari, ta nan za a yi hukunci. Musulunci da ya zo ya tabbatar da cewa ta ɓangaren fitsari za a yi hukunci. Ina ga kamar inda za mu ta ikhtalafa ulama'u, eh, amma bayan kan mun iya mun sani, mun yi dai, mun yi dai. To in mun yi ne kawai tariful khunsa. Al khunsa fi lugha ma'khudhu min al khanas wa huwa al-lin wa takassur. Khunsa a larabci an ɗauke shi ne daga al-khanas, shine al-linu wa takassur, wato linu al'amari wanda yake ana bin sa da taushi taushi, wa takassur da kuma karairaya irin na mata. ‘Yan daudu da suke hadahumullah da suke kwaikwayon mata har tafiya suna yi ƙoƙarin yin irinta, Da magana, ko ba haka ba? Yuqalu khanafa wa takhannafa idza shabbaha kalamahu bi kalamin nisa'i linan wa rakhawatan. A larabci ana ce mutum khanafa ko takhannafa idan maganarsa ta yi kama da maganar mata ta ɓangaren taushi da kuma ɓangaren marereta. Marereta ko? Rakawa, marereta irin maganar mata ko? Au tashabbaha fi mashihi wa libasihi bin nisa'i, ko kuma a wurin tafiyarsa da tufafinsa yayi kama da mata. Wa minhu alhadith ash-sharif: la'ana Allahu al-mukhannathina min ar-rijali wal mutarajjilat min an-nisa'. Hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu al-mukhannathin, Allah ya tsinewa masu mata maza, min ar-rijali a cikin maza, wal mutarajjilat da kuma masu kwaikwayon maza, minan nisa'i ta ɓangaren mata. Lalacewa ta kai lalacewa, yanzu mazan sun fi kwaikwayon mata. Wai akwai da za a yi ma a yi masa aiki a yi mai da shi mace. Ƙarya, ƙarya. Shugaban Amerika na yanzu, duk da matsayinsa tsakaninsa da musulunci da ɗabi'a mai kyau, amma ya ce shi a halitta mutum biyu ya sani, da namiji da mace. Ya wargaza abin a yacin daga zuwansa. Munafukai suka yi shiru. Na'am. Idan an ce an mai da namiji ya koma mace, wannan kafirin nan na Najeriya da ya ce wai an mai da shi mace, aka kama shi saboda wai ya walakanta naira, aka kama shi aka ɗaure shi, sai aka kai shi kurkuku. Da aka kai shi kurkuku sai aka sa shi ɓangaren maza. Aka su ma'aikatan mahaukata ne. Da ya fito sai yake challenging ma'aikatan, wai shi mace yaya za a yi sa shi a ɓangaren maza? Ɗan banza fa, kai ka san ɗan banza ka. Maganinsa bulala, tsatsala masa ita sai ya tuba. Muna ji? Wastilan huwa man kana lahu alatul rijali wa alatul nisa'i ma'an. A istilahin malaman mirathi, wanda yake da kayan aiki na maza da kayan aiki na mata, shi ake cewa al-khunsa al-mushkil. Aw laysa lahu shay'un minhuma aslan, ko kuma ba shi da kowanne, ba gemu, ba mama, ba farji, ba azzakari, ko ina sumun. Kuna ji? Wa fi hadhihi alhala yaltabisu amruhu, a nan al'amarinsa ya rudar. Hal huwa zakarun am unsa, shin namiji ne ko mace? Wa yusamma al-khunsa al-mushkil, shi ake cewa mata maza mai rudarwa. Yayi.
A yanzu ci gaban ilimin kimiyyar likitanci, in an samu wanda ba shi da kowace halitta ɗin, an ce ana yin amaliya jirahiyya a sai namiji, ko ba haka ba? In an yi aure ba a tilasta mata ta ciyar da miji, sai dai a tilasta miji ya ciyar da mata da sauransu da sauransu. Saboda kowanne da nasa hukuncin keɓance a musulunci. Musulunci da daɗi yake ya jama'a. Wa yumayyazu zakaru anil untha bi wujudi udwi dhukurati fihi. Ana bambance namiji da mace ne in an samu gabar mazakuta a jikinsa. Fa inda zalika yaqa'u al-ishkalu. Tare ne matsala ta auku. Wa yaltabisu al-amru, al'amari ya rude. Ghaira anna al-ishkala yazulu ahyanan, sai dai wani lokaci matsala tana gushewa. Wa zalika bi tariqi ma'rifati makanil bawli, ta hanyar ina, ta hanyar sanin wurin fitsarinsa, ta ina yake fitsari, ta farji ko ta azzakari. Fa in kana yabulu min azzakari fa huwa zakarun yarithu miratha dhukuri. Idan yana fitsari ta azzakari to namiji ne, zai yi gado irin na namiji. Duk wannan magana, ko uba ya rasu ko uwa ta rasu, za a ba su gado na namiji in namijin ne. In an tabbatar mace ce, gadonsa na mace. Yayi. Fa in kana yabulu min az-zakari, eh, ban ji ba. Wa in kana yabulu min al-farji fa huwa untha wa yarithu mirathan nisa'i. Idan yana fitsari ta farji to wannan shi zai gado ne gadon mata a matsayin mace ce wannan. Wa in kana yabulu minhuma, idan yana fitsari ta azzakari da farji, wala sabaqa li ahadihima ala al-akhar, kuma babu wanda yake rigayar wani, in ya tsuguna ta tare suke zuwa da na zakari da na farji, fa huwa al-khunsa al-mushkil, shine mata maza mai matsala. Wa yabqa mushkilan ila waqti al-bulughi, sai a jira yana tsannan mushkili har zuwa lokacin balaga. La'alla balaga za ta nuna me shi ta hanyar mafarki da zai yi irin na yana saduwa da mace ne, to namiji ne. Irin mafarki da za ta yi irin wannan mafarkin ana saduwa da ita ne, to mace ce. Kaga ɓangaren balaga ko? To balaga kuma tana zuwa ta hanyoyi daban-daban. Eh, haila da ya girma sai ya yi haila, to mace ce shi, ko ba haka ba? Da ya girma bai yi haila ba, sai gemu ya fito, to namiji ne. Jama'a muna tare kowa mu tare? Eh, fa in haita lama kama ya hata limar rajulu, yawa idan yayi mafarki irin mafarkin maza cewa yana saduwa da iyali ko mace, sai mani ya fita gare, to ya zama namiji kenan. Aw kana lahu mailun ila nisa'i, ko kuma yana karkata zuwa ga mata. Jinsin namiji in ya kai balaga dole zaka ga yana karkata ga mata. Kuna ji? Aw nabatat lihiyatuhu fa huwa zakarun, ko kuma gemun sa ya fito, to namiji ne. Wa in zahara lahu thadiyun fa aw haba, idan mama ya fito masa ko kuma ya haila, Aw habala fa huwa mar'atun, ko kuma ya ɗauki ciki, to mace ce wannan. Fa in lam tazhar hadhihi alamatu fa huwa khuntha mushkilun. Idan waɗannan alamomi guda biyu ba wanda ya bayyana, wato bai bayyana ta ɓangaren mace ba, bai bayyana ta ɓangaren namiji ba, to shine mata maza mai mushkila. Saboda haka sai a zo an kasa ganewa ba wanda ya fi wani, to shikenan sai a ba shi gado kamar da za mu yi bayanin yadda ake gadon. Matsakaicin gado ga Malikiya, ba gadon namiji ba, ba gadon mace ba, a tsakiya. Wanda aka tabbatar mace ce gadon mace, wanda aka tabbatar namiji ne gadon namiji, wanda aka kasa ganewa a tsakiya. Allah taimake mu. Akwai tambaya? Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am.
Amma kuma yana tsoron ya bari.
Ban ji ba.
Aka same shi ba da gini.
Ba yi da?
Bai da gini.
Aha.
Bai da mama.
Aha.
Amma ba yi da bai da gini.
Ta ina yake yi? A shi kenan. Yana da zakari biyu kenan? Yana da harfarji, yana da azzakari. Shi kenan, ai mace ce kawai. Ai wannan da sauƙi. Ba gane? Ko da yana yi ta duka biyu ma aka ce wanne ya fi rinjaye da shi za a yi aiki, bari a ce ta ɗaya kawai yake yi. Ai za a rinjayar da wannan ɗayan ne.
Ko baya haila.
Ha?
Baya haila.
Baya haila amma yana fitsari ta farji, mace ce. Ba kowace mace za ta yi haila ba. Kaga akwai wacce mace ce amma Allah bai sanya mata haila ba. Fitsarin nan shine abin la'akari, kamar yadda hadisi ya nuna mana. A bar komai a yi hukunci da fitsari, kar a yi hukunci da haila.
Sai gemu ya fito masa ba.
Na?
Idan gemu ya fito masa.
Gemu ya fito masa, sai mai kuma?
A wannan kuma yana fitsari ta farji.
Eh. Yawwa, sai a ce to mushkil. Mata maza mai matsala. Ai kamar yayi fitsari ta farji, yayi fitsari ta azzakari ne. Duka biyu. Ya haɗa abu biyu wanda kowane mutum da ɗaya yake amfani. Shi nasa ga gemu ga kuma fitsari ta farji. Yawo.
Amma ai mana bayanin cewa a Malikiya kuma sun rinjayar da fitsarin kawai suka bar gemu da mama.
Na. Eh, amma idan ya haɗu duka biyu, to sai a ce mushkili ne in sun haɗu duka biyu.
To sannan an yi maganan ba za a ba shi gadon mace ba, ba za a ba da gadon namiji ba in ya zama mushkil. To amma ba mana.
Ba gashi na gaba ba?
Allah ya nuna mana lokaci.
Ai shi ne abin da za mu yi in Allah ya yarda. Ya za a yi gadon? Malamai sun yi bayani kashi uku. Sai mu zaɓi na zaɓa, mu zaɓi na fatawar mu ta Malikiya. Yadda an samu mutum, duk da cewa dai kamar da na faɗa, kafin ka ji labari an samu khunsa mushkil ma abu ne mai wahala. Amma a shari'a tunda akwai a rubuce, ma tsallake ne? Na, akwai wani?
Kuma wannan bincike-binciken ma malam an yi ba za a samu inda
Eh, shine ai yanzu Allah ya kawo ci gaba, kamar da na faɗa, in akwai ilimi da Allah ya kawo da za a yi bincike a gano, in an gano ɗin sai a yi hukunci ta abin da aka gano ya fi rinjayen. Eh, a maimakon mushkil sai ta yi daga mushkil ya koma ghairu mushkil. Ko wanda ya alaikum assalam.
Ya ce ni tambaya na ba daga cikin darasin nan ba.
To kai naka fa wannan. To bari yayi nasa tukun.
Wannan abin da ake rikici akan maganar gado ne. Akan maganar gado ake rikici da shi ko? Nace to idan bai shafi gado ba, idan wani abu ya taso kamar na dangantaka irin ko aure ko wani abu, idan mutum ya ji labarin matsayin sai ce a shi ba ruwansa da wani harka da shi.
Yace?
Nace idan kamar wani abu ya taso da ba na gado ba, aka ji kishin kishin din akwai wannan matsala, to sai mutum ya nesa da shi, ce a shi ba zai mu'amala da shi ba.
Wace mu'amala ce ba za a yi da shi ba? Idan abu bai shafi gado ba, amma ana jin ko an tabbatar cewa wane mata maza ne kuma mushkil, ma'ana ba inda ya fi rinjaye ko kuma ba shi da duka, shine mushkil din. To idan aka zo mu'amalar da ba zai yi da shi ba, mu'amalar da namiji ne kawai yake yi, ba za a ce je ya wakilci aure ba, ko ba gane ba, a ce ya jibinci ba da aure, ba zo a ce ya je ya zama liman ba, ba za a ce ya zama shaida akan abin da maza ne kawai suke shaida ba. Akwai abin da maza ne suke shaida a yi haddi, akwai abin da namiji ɗaya mata biyu suke shaida a yi hukunci. To in ya shafi irin wannan, to shi kaɗai bai isa ba.
Ya zama kawai mace kenan.
Eh, idan an tabbatar da ɓangaren mace, ya zama mace. Idan ko ba a san kowanne ba, to shine mushkil kuma. Ka gane, karka ce ba za ka yi mu'amala da shi da Allah ne ya yi shi, misali in an samu din. A ce in yi karatu, idan yayi koyarwa, Allah bai karɓa ba? Ko in yayi sallah, ko yayi azumi, ko yayi hajji, a ce Allah bai karɓa ba? Saboda haka za ka yi mu'amala da shi, amma mu'amala da za a yi da shi idan mushkil ne, to baya cikin waɗanda za a sa shi a inda ake sa namiji, ko ba haka ba?
Eh. Ko mutum bai shafe shi ba dai mu'amala da shi zai haƙura kawai ba shi.
Shi kenan, na'am. Na'am?
Ya nuna shi mace ne.
Ya nuna shi mace ce.
Eh, a komai.
Eh.
Amma yana da zaka zuwa farji, amma farji ba ya aiki.
Eh.
Ko namiji zai aure shi?
Ba shi mace ce shi ba?
Mace ce shi, amma yana da zakari. Amma nuna a mace fi girma.
Eh.
Komai na
A namiji zai aure shi mana.
Zai aure shi.
A sosai kai. Me zai hana? Me zai hana? Ka gane Alhaji? Yana da azzakari, yana da farji. Kana ji ko? Kuma azzakarin baya aiki sai farjin. Shikenan mace ce ga wannan. In gado za a bata, gadon mace za a bata ba na namiji ba. A gane, tunda ɗaya ɓangaren baya aiki, saboda haka za a rinjayar da ɓangaren da yake aikin ne. Sai za a aure sa. Mace ce, a bata sadaki. Na ƙarshe, to na ƙarshe.
Bayanin da aka yi, an ce mana annal iskala yazulu ahyanan wa zalika bi tariqi ma'rifati makan al-bawl. Sai aka ba mana amsa cewa rinjayar da mafitaran fitsari zai bar shi a matsayin mace. Sai kuma sai ya kawo ishin ainihin gemu. Sai ka ce to nan ma ya zama kuma kenan ai wannan mushkili kenan. Amma a can ai mun samu tun da yana fitsari ne ta farji, za a bar shi a layin mace.
Mace ce, shine na faɗa.
Yana da gemu.
Eh, ba ruwanmu da gemu.
Yawwa.
Ba ruwanmu da gemunsa. Ka gane? Ba ruwanmu da gemunsa. Yanzu muka ce za a aure shi. Zai zama a bashi inda maza suke shaida, maza kawai suke shaida, ba zai shaida ba wannan. In mai tambaya a waje. Alaikum assalam. Na'am.
Na'am, Sheikh, ni ina so ne idan da lokaci. A dan
Inda zaka takaita ba.
Eh, Aminu do Allah bayani game da accident da ya faru kwanan nan a Billirin nan. Ina so ne Sheikh amin bayani hukuncin direban da ya kashe yaran ne haka. Hukuncin da yake kansa a musulunci.
Inda yaran da na Eh, musulmi ne.
Musulmi ne ko? To ai wannan dogon bayani ne, amma dai ba laifi kullum idan ka riƙa zuwa darasin da muke na hudud. Eh? Muna yi ran yaushe?
Laraba.
Laraba. Laraba ka riƙa zuwa darasi da ya shafi irin wannan. Amma ala kulli halin, kamar yadda muke faɗa cewa kafin ka gano cewa haɗari na ganganci ne ko na kuskure, sai ka bi ƙa'ida da aka ajiye don yin tuƙi, da ƙa'ida da aka ajiye ta yin gyara mota ko rashin gyarawa. Duk lokacin da mutum aka tabbatar da kisan kansa na ganganci ne, kaga shari'ar musulunci ta kashe shi. Ta yaya zai zama ganganci? Ta hanyar abin da ya wajaba a tuƙi ya ƙi yi. Abin da ya shafe shi ne ko abin da ya shafi ƙarfen? Yana ji yana gani ba birki, ya ce a lallaba. An taɓa lallabawa ba birki? Ko taya ta fito ga wayoyi a waje, ya ce a lallaba. Wannan za ka ce kuskure? Kuma wannan na sha faɗa cewa masu gane cewa wannan haɗarin ganganci ne ko kuskure ne sai waɗanda suka san ƙa'idar hanya. Ba alƙalin musulunci ba zai iya yanke hukuncin ba sai an masa bayani, an auna masa. Suma da dai an yi haɗari aunawa ake yi, muga ana ta gwaje-gwaje, ana kaza, ana kaza, ko ba haka ba? Ana so a gano laifin waye. To in an gano laifi, in dai aka bi gaskiya aka gano laifi, to za a yi hukunci da cewa wane ne mai laifi, ko kuma a ce wannan kisan kai na kuskure ne. Mutum yana cikin tafiya, hanya mai kyau, komai da komai, yana cikin tafiya ta hankali, kawai wani ya zo gifta akan hanya, wuf, aka kaɗe shi da birki da komai da ƙa'ida. Ya za ka bai wa direban hukuncin ganganci? Ko ba haka ba? Amma ya bar mota ba birki, ya zo yana tafiya da dare ba fitila, ya bi ya kashe mutum misali, ya za ka ce ba ganganci ba ne? Wannan sai an bi ƙa'ida. Ko ƙasashen Larabawa da ake bin shari'a suna da waɗannan dokoki, sai an bi su an tabbatar, sannan a baiwa alƙali ya hukunci.
To malam, a nan wata motar da take ta zo da komai, amma direban ya shigo gari ga mutane sai da kota.
Ah, to ai duka alhaji wannan shin shi yasa a rubuce a ƙa'ida akwai wannan wuri kaza za a yi, wannan wuri kaza za a yi. Wannan fa duka yana cikin shari'a. Wallahi alhaji, wannan dan ba mu sani ba ne, yana cikin ƙa'ida. Yanzu a littafin VIO da ake karantawa da kafin a baka license, sai ka yi karatun wannan littafi, sai ka ci jarabawa. Alamun hanya, in ka zo ka ga kaza meye? Wato ya rarako da mota a cikin gari, bayan an ce a tafi a lamba kaza a nan. Ku duba Saudiya, bas in mutum ya wuce 80 a bas, irin dogayen motocin nan, to in aka bi amnu sabil, road safety, idan suka kama shi ya su masa tara ba ta wasa ba. 120 shine karamar mota, kuma kun ga hanyoyinsu ko rami ɗaya babu, kuma sannan an tare ba dama ka tsallaka, an yi shingen waya. Saboda haka wanda dai yake da hankali ya furmutsa ya ƙetara ya zo har a kaɗe shi. Saboda haka haɗarinsu da sauƙi, kuma sun ƙayyade tafiya da za a yi. Idan da mutum an ce 80, ka je ka kai ta 100, suna da gwaje-gwajen za su yi, kuma ga ma'aikatan suna bin ku a baya. Ba lafiyar motoci ba. A'a, wa zai tura maka mota? Tura mota sai Najeriya.
Ko ba kashewa.
Allah taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.